Za mu tashi bayani zamu tarafi fi sunnatin nabawiyya. Malam ya jero mana ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna aibi na zurfafawa wajen jin daɗi ko shagaltuwa da jin daɗi na rayuwar duniya, ta yadda ni'imomin da Allah ya yi wa mutum maimakon su zamo masu taimaka masa wajen bauta wa Allah, sai su zamo sanadiyar kawar da shi daga hanyar Allah. Ayoyin da ke nuna aibin irin wannan ɗabi'a, Malam ya kawo su. Da ya gama sai ce zamu tarafi fi sunnatin nabawiyya, wato nuna aibi da kuma zargi ga zurfafawa wajen jin daɗi da shagaltuwa da jin daɗi da ni'imomin da Allah ya mutum, wadda zai zamo sanadiyar kaucewarsa ga hanyar Allah. To irin yadda hadisai suka zo suka nuna illar irin wannan ɗabi'a. Mala ce warada nahyu an tarafi fi adadin min al ahadith an-nabawiyya, wato hani ya zo game da zurfafa wajen jin daɗi a cikin yawa daga cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Adadi mai yawa game da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo suna hana zurfafawa wajen jin daɗi da shagaltuwa da ni'imomin da Allah ya wa mutum har su zama sanadiyar kawar da shi daga hanyar Allah. Hadisai da dama sun zo suna hana wannan. Tahdhiran minhu li'alla yata'allaqa alqalbu bid-dunya, domin tsoratarwa daga irin wannan ɗabi'a, domin kada zuciyar mutum wato ta ta'allaka da duniya, ya zamo babu wani abin da zai zauna a cikinta sai duniya da abin da ya danganci duniyar. Wa yanghamisa fi malazzatihi wa mut'iha az-za'ila, domin kada kuma mutum ya dulmaya, wato ya dulme, wato ya zama ya dulmaya wajen ababe na jin daɗin duniya azza'ila, wanda ce masu gushewa, domin kada zuciya ta dulmiya a cikin jin daɗi wanda kuma ƙarshensa mai wato gushewa ne, domin babu wani abu wanda ce na duniya wanda ba mai gushewa ba. Shi yasa ake kwatanta rayuwar duniya da inuwa mai gushewa. Inuwa duk yadda ake jin daɗinta ba ta dawwama, ba ta dawwama, sai ganta wani lokaci, wani lokacin babu. To haka duk wani abin da ya danganci rayuwar duniya, matsayi ne, dukiya ce, wa menene da menene, in dai wa abu ne wanda ya danganci duniya to mai gushewa ne. To don kada ya zama mutum ya ainihin wato zuciyarsa ta rataya, ta ta'allaka da abubuwa na wato ita duniyan nan, kuma zuciya ta zama wato ta dulmaya a cikin abubuwa na jin daɗi waɗanda ƙarshen su masu gushewa ne. To hadisai sun zo suna tsawatarwa don kada mutum ya samu kansa cikin wannan yanayi. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama jalasa dhata yawmin ala al-minbar. Yace lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zauna akan minbari. Wa jalasna hawlahu, sai muka zauna a jefensa, ma'ana suka zauna suka zagaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sa annabi ya ce, inna mimma akhafu alaikum, lalle yana daga cikin abin da nace jiye muku tsoro, min ba'di, bayana, abin da nace jiye muku tsoro, tsoron faruwarsa a bayana, ma yuftahu alaikum min zaharatid dunya wa zinatiha, abin da za a buɗe muku wato na ƙyale-ƙyalen duniya da kuma adonta. Ina jiye muku tsoron wannan Yanayin wanda zai iya zama sanadiyar kawar da ku daga hanyar Allah. Sai annabi ce zahratud duniya. Asalin kalmar zahara shine flower. Flower. Wato shi flower ko fure, yaushe ne yace da kamshi? Sannan kamshinsa tsawon lokaci nawa yace ɗauka? Sannan yaushe ne kalarsa yace da ban sha'awa? Wannan yanayin tsawon wani lokaci, tsawon lokaci nawa yace ɗauka? An fahimta? Ai galibi fulawa da safe ne yace da kamshi. Sannan kuma wannan kalar nasa kuma da safe ne. Idan rana ta fito ta fara zafi sai ta yi mai, sai yunku ne, sai ga babu abin nan din. To ka duba tsawon lokaci nawa ne daga safe zuwa lokacin hantsi, misali zuwa kamar 10 zuwa 11, tsawon lokaci nawa ne? Yasa so da yawa idan Allah zai yi maganar rayuwar duniya sai ce zahratul hayatid duniya ko kuwa zinatul hayatid duniya. Kaga zahra ce na zina. Kuma idan aka ce ado, idan mutum ya ci ado, wannan adon tsawon lokaci nawa ya ce ɗauka? Mutum yana iya yin ado tsawon wata ɗaya, wannan adon yana nan. Yanzu misali ka dubi irin yadda mata su ce makeup, a yi shafe-shafe, a yi kaza kaza, a yi kaza. To wannan makeup din kwana nawa take ɗauka kafin ta sace yin wani? Yana ɗauka kwanaki? Eh, in an ja da yawa fa bai ma kai ne da yawa. Shi yasa suna tafiya da wata yar jaka extra, ana dan ƙoƙari ana jarawa, ana duba ana jarawa, domin da an yi zifa sai ga ya lalace. To haka rayuwar duniya take. Duk wani yanayi baya dawama, baya kuma jimawa, baya jimawa. To kaga abu ne wanda yace mai saurin gushewa, mai saurin lalacewa. Sarauta ce, matsayi ne, dukiya ce, duk ma menene mutum zai taka, inda abu ne dangance duniya ne. To irin yanda kamshin fulawa yace da saurin da kuma kalarsa yace da saurin gushewa, da kuma irin yadda idan mace ta ci kwalliya, ta yi ado, ta yi makeup, makeup din da yace da saurin lalacewa. To haka rayuwar duniya take. Ina fata an fahimta. Saboda haka idan ka dogara da irin wannan yanayi sai ya ba da ke. To sai annabi ce wannan shine abin da nake jiye muku tsoro, ta yadda wannan abun zai bayyana. Domin ina jiye muku tsoron wannan, za a buɗe muku duniya, kyale-kyalenta, gine-ginenta, kaza kazanta, kaza kazanta, wanda abu ne wanda yake mai saurin gushewa. Amma ina jin tsoron kada a kai ga wannan lokacin da za ku shagaltu da wannan kuma ku bar yin ta'anadin zuwa lahira. Wa ana bi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ad-dunya hulwatun khadiratun. Lalle kun ga duniyar nan hulwatun, kamar dan itace ne mai zaki, dan itace ne mai zaki, khadira kuma mai kalar kore, ga kalarsa kore ne, kaga abun sha'awa wajen kallo, sannan kuma hulwatun mai zaki ne wanda kowa ran mutum yana so, kowa yana so ya dandana. Yanzu waye wanda zai ce baya son apple? Apple, lafiyayyen apple, waye zai ce bai son shi? Ga kalarsa kore misali, ga kuma dandanansa kuma menene? Zaki. Annabi ce inna dunya hulwatun hadiratun. Kaga abu ne mai jan hankali, abu ne wanda mai kowa yana so, domin kalarsa abun sha'awa, dandanansa kuma mai daɗi. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiha. Lalle Allah, wato Allah mai sa shashinku suna mai gurbin shashi ne, mai sa shashinku su zamo mamaya ne ga shashi. Allah zai ringa sa ku zamo shashinku na mai gurbin shashi. Duk wani matsayin da wani yake akai, kafin shi wani ne akai. An gane? In dukiya ce, Kafin ta zo wani ma ya mallaki wannan dukiyar, sai Allah ya amshe, sai ba wani, ko a wancan ya rasu sai wannan ya gada, kaga wannan ya maye gurbin wancan. In sarauta ce, kafin ka hau to wani ne akai. In ma kowace irin kujera ce, kafin ka hau wani ne akai. Mustakhlifakum fiha. To me yasa Allah yakan sa wani ya maye gurbin wani, wani ya gaji matsayin wani, wa hakaza? Sai annabi ce fa yanzuru kaifa ta'malun. Allah zai sa shashin ku su zama masu maye gurbin shashi don ya ga me za ku yi, ya ga me za ku yi, ya ga me za ku yi. Ma'ana dama ce Allah zai ringa baku. In ya baku dama zuwa lokacin da ya ga dama, sai ya amshi wannan dama ya ba wani. Wannan da lokacin da Allah ya baka wannan damar, ya baka da don Allah ya ga me za ka yi. Shi yasa ranar da kowa zai koma ga Allah, Allah ba zai tambaye ka cewa shekara nawa kai sarauta, shekara nawa kai kana gwamna ko kana kwamishina ko kana shugaban kaza ko shugaban kaza, shugaban kaza, shugaban kaza, ko ba wace irin shugabanci ne, ko ba wani iri ne. Abinda Allah zai tambaya ka, daman nan da na baka mai kai da shi, dukiyar nan na baka mai kai da shi. Ai dukiyar ta Allah ce, sai ya baka. Da ya baka ɗin nan, ya baka don kai me za ka yi da shi. Sannan kuma ɗabi'ar mu, idan wani yana kan wani abu, sai mu ce shi bai iya ba. An gane? Sai mu ce shi bai iya ba. To sai Allah ya amshe, sai ya baka, kai ma sai ga me za ka yi. Ina fatan fahimta. Wa inna Allah mustakhlifakum fiha fa yanzuru kaifa ta'malun. So da yawa idan dukiya ce ni ban da ita, sai ringa cewa masu kuɗi ba su da imani. Ko ba haka ba ne? Ba su da imani, ba sa kaza, ba sa kaza. Sai a kai lokacin da Allah zai bani nima, sai Allah ga cewa shin me nima zan yi? In shugabanci na Allah ya ba wani, sai ce bai iya ba, kaza ya kamata ya yi. Sai Allah ya kashe wancan ko ya amshe, sai ya baka ko ya bani. Fa yanzuru kaifa ta'malun, sai Allah ya ga me za ku yi. Wannan duniya haka abin da ake cikin, ma'ana gida ne na jarabtawa. In Allah ya baka, ya jarabce ka. In kuma bai baka ba, ya jarabce ka. Amma babban damuwar shine lokacin da Allah ya baka wannan damar, mai kai? Domin shi ita damar idan Allah ya baka, wallahi amshewa yake. Ba wata damar da Allah zai baka ba zai amshe ta ba, wallahi babu. Asali ma ba an haife ka da rai ba ne ka zo da shi, to shi ma kansa a ƙarshe mai Allah zai yi? Amshewa zai yi. Shi yasa ka yi maza maza lokacin da Allah ya baka abin da ya baka, shugabanci aka baka, na masallaci aka baka, na makaranta aka baka, na masu wazi aka baka, kai hatta iyalinka da aka baka kace jagoranta. Kai maza maza kai abin da za ka yi wanda ce yardan Allah kafin Allah ya amshe. In dukiya ce ka tsaya kana gobe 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 gobe, sai Allah zai amshe kuma baka yi abin da ya kamata ka yi ba. Wa inna Allah mustakhlifakum fiha fayanzuru kaifa ta'malun. Lalle Allah zai sa ku zama shashin ku su zama masu mai gurbin shashi, ma'ana ku zama mamaya ga bayan wasu waɗancan suka wuce. Fa yanzuru kaifa ta'malun, sai Allah ya ga me za ku yi, mana Allah sai ya bayyanar da abin da za ku yi, kowa ya gani, kowa ya gani. Fattaku duniya wa takun nisa. Ku kiyaye duniya, wallahi ba ta da gaskiya, mayaudariya ce wallahi. Duk abin da kace gadara da shi, duniya ta gama, ta ga ƙarshen masu gadara fiye da abin da kace gadara da shi. Idan kana gadara kai mutumin kirki ne, to mutum kirki nawa duniya ta gama da su? In kuma shi yana kama takama shi mutumin kaza ne, shi tantiri ne, to Fir'auna ma duniya bata bar shi ba, ta ga bayan shi. Wattaku duniya, ku ji tsoron duniya. Wattaku nisa, kuma ku kiyaye mata. Domin farkon halaka da ya fara shiga cikin Banu Isra'ila ta hanyar mata ne. Domin akwai maza da dama waɗanda mata ne suka zama sanadiyar halakarsu. In mata fuskar matsayi, mata suka zama sanadiyar da ba su ci gaba ba, ko zama sanadiyar da suka raba su da Allah, domin saboda kallafa musu abu na duniya wanda ya fi ƙarfinsu. Yasa so da yawa, so da yawa, idan ka ga namiji tsayayye ne, mai kiyaye amana, mai kaza kaza kaza, to matarsa ma mutum ne kirkici, mutum ne kirkici. Amma idan namiji ya yi rashin sa'a ya fada a hannun mace mara tarbiyya, Mace mara jin tsoron Allah, to duk imaninsa in ba kiyayewa ta Allah ba, to wallahi sai ya karkace. Watakun duniya watakun nisa. To saboda haka wannan hadisi, inna duniya hulwatun khadira. Kisa ba wanda zai ga abin duniya ya bari. Kamar yadda ba wanda zai ga dan itace gashi kore gashi kuma mai daɗi. Aba kowa yana so ya dandana, kuma in aka fara dandanawa na wallahi zaki ne da shi ba a bari. Hulwatun khatira. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiha fayanzuru kaifa ta'malun. Allah zai sa ku zama masu maye gurbin shashi don Allah ya ga me za ku yi. Shi yasa Allah madaukin sarki ya baka dama ya ƙwace, ba komai ba ne. Wannan tsarin Allah ne, kullu yawmin huwa fi sha'an. Amma aibi shine a baka dama baka yi aiki da shi ba, kuma ya tafi, kuma za a yi maka hisabi akai. Kana matashi, kana da ƙarfi, wallahi ka dukufa ka bi Allah, ai ta ibada da kai. Kaga wannan lafiya, wallahi za a waye garin nan baka yi sa ba sallah ba, ba za ka iya tsaya ba, za ka ma iya tsaya sallah ba, za ka ma iya tsayawa ka yi sallah ba. So kada wannan ƙarfin da wannan kuzarin ya yaudare ka, kai ta bin hanyoyi da ba su dace ba. Shine gidan caca, shine gidan drama, shine gidan dambe, shine gidan sunoka, shine gidan karuwai, wa hakaza. Wai yana jira sai ya yi shekara 50, watakila shekaransa 39 ne. Kaga ko 50 ba zai je ba. An fahimta? To kowace irin dama ka yi amfani da ita, domin Allah a cikin tsarinsa shi mai bayarwa ne yana karɓa. To wannan abin da ya baka ɗin nan, baka san shekara nawa ko lokaci nawa Allah ya kai da cewa iya naka zai karɓa ba. Shi yasa wani da wani daga cikin mai magana yana cewa mahma ishta wa jama'atal mal fa innaka rahilun. Wannan baya cikin littafi. To duk yadda ka rayu, duk yadda ka tara dukiya a duniyar nan, wallahi tafiya za ka yi ka bar su. Tafiya za ka yi ka bar su. Don ko a gaban ka ba kaga wanda suka mutu suka bar dukiyar ai, ko ba ka gani ba? In ma baka gani ba, ka samu labari. Wani gidaje nawa ne da can su ace yayi a gari ko a unguwa, amma yau da gobe mutuwa ta dinga zuwa tana ɗaukar mutane gidan ɗaya bayan ɗaya. Yau gidan ya koma ya zama kango. In ma baka gani ba, an baka labari. To kai na kamar haka din ne. Mahma ishta wa jama'atal mal fa innaka rahilun. Duk yadda ka rayu ka tara dukiyar nan, wata rana zaka tafi ka bar dukiyar nan. Wa ma fi yadayka za'ilun. Duk abin da ke hannunka da kace gaishe, wallahi mai gushewa ne, mai gushewa ne. Wala yabqa laka illa amaluka. Ba abin da zai saura maka ran da zaka haɗu Allah face aikinka. Amaluka, amaluka ɗin nan ɗayan biyu ne. Amaluka ɗin nan ɗayan biyu ne, imma khairun wa imma sharrun, ko alkhairi ko sharri. Yasa idan mutum ya rasu aka binne shi, aka raka zuwa makabarta, abu nawa ce ya raka shi? Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Iyalansa, dukiyarsa, ayyukan su za su raka zuwa makabarta. Fayarji uthnani wa yabqa wahidun. Biyu za su dawo, ɗaya zai saura tare da shi. Yarji'u ahluhu wa maluhu, dukiyar da iyalansa dawowa za su yi. A ta wani bargo mai dan dama dama da aka rufe a bakin akwati, sai a zare a ce ba nashi ba ne, a dawo ma mutane gida. Shi ba za babban rigar nasa wanda aka yi mai starch, aka yi mai aikin nan, wallahi ba za a doke shi abin da shi ba, domin yau ana ganin cewa wannan babban riga ya fi ƙarfin shi. Ai na rayayyu ne ba matattun ba ne. Fa yarju amaluhu wa ahluhu wa yabqa, fa yarju ahluhu wa maluhu wa yabqa wahid, shine amaluhu, aikinsa. Cewa aikinsa ɗin nan in ma ya zama aiki na me, na alkhairi, ko ya zama aiki na me, sharri. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yace innaka kharajta ila dunya, ka sani fa ka fito ka zo wannan duniya, laysa ma'aka shay, ba komai tare da kai. Waye zo da akwati? Waye zo da mota da babur? Waye zo da floti ko gida ko gona? Innaka kharajta ila dunya wa laysa ma'aka shay. Ka fito daga cikin cikin mahaifiyarka ka zo nan duniya baka da komai, hatta ma pantai ma ko pantai ma ko pant ma baka da shi.
Bante ma babu, haka ka zo. Wa satakhruju minha laysa ma'aka minha shay. Haka kuma zaka bar wannan duniya baka tare da komai illa al'amal, face aikinka kawai. Aikin da kai da shi kawai zaka tafi. Allah ce walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Allah ce hakika kun zo mana furada ɗaya bayan ɗaya, ba haka muka ringa zuwa duniya ba, ɗaya ba an haifi wani, an haifi wancan, an haifi wancan, an haifi wancan. To haka kuma za mu ringa mutuwa ɗaya bayan ɗaya. Yau ɗin nan, yanzu ɗin nan da zaka saka yi lissafi, wanda su abokananka na kudda kudda an tashi tare da su, wani abokanansa da ya tashi tare da su suka yi wasa, wasan kasa da su, duk sun mutu, shi kadai rage, sai dai wasu daban, mu babu su. To wannan me ma'anan shi? Ma'anan cewa shi an bashi certificate, an bashi notice cewa mutuwa is not coming to him, mutuwa ba za ta zo masa ba. Ina, ai yadda suka tafi haka shi ma zai tafi. Walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwal marra, kamar da muka halice ku a farkon da kuka ringa zuwa ɗaya bayan ɗaya, to haka kuma kuka ringa komawa ga Allah ɗaya bayan ɗaya. Bahaushe yana cewa wata rana sai labari ko? To wata rana mai labarin ma babu shi, balle mai ba da labarin. Ina mai iya ba da labarin shekara 150 a nan wurin? Su waye suka zauna nan? Akwai shi? Shekara 150. To wallahi nan da shekara 150 ba wanda zai ba da labarin dukkanmu nan. Wallahi babu. Nan da shekara 150 ba mai iya ba da labarin cewa a nan sunansa kaza, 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 kaza. Wataƙila a lokacin nan ma wani abu ne daban ba wannan din ba. Na'am? To, baba ya ce ba za mu kai ba. Wannan yana nuna mana rashin tabbas na wannan rayuwar. Tabbas na wannan rayuwar. Wato, kankanin lokaci ne Allah ya ba mutum a nan duniya. Kankanin lokaci ne. Lokaci ne kawai kamar kiftawar ido, an gama. Mu duba fa, kowa ya san shekara nawa zai yi a nan duniya, ma'ana an iya gane wani shekara 50 ne, 70 ne, 60 ne, kaza, amma ba mu san shekarun da za mu yi a cikin kaburrukanmu na jira lahira ba, ba mu sani ba. Akwai wanda ya shekara 2000 yana kwance yana jiran lahira. Haka ne? Yanzu muna maganar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, barin su duniya shekara 1000 ne da dari, kusan 400 da wani abu. Suna jiran lahira. Ko ba haka abun yake ba? Akwai mai shekara 30, akwai mai shekara 40, akwai mai 50, akwai 60, akwai 70, akwai mai 100. Iya wanda yi a duniya kenan. To yanzu in aka kwatanta iya wanda yi duniya da wanda yanzu ya ce kwance yana jiran lahira, wanne ya fi yawa? Wannan abubuwa su ce nuna dan adam abin tausayi ne. Shine wani mai magana cewa, "Fala ta'mani dunya wa in hiya aqbalat alayka." Wallahi kar ka taba amince ma wannan duniya. Duk yadda duniya ta fuskanto ka, ta nuna cewa da kai take yi. Ai haka take yi, sai ta nuna maka cewa kai yanzu da kai ake. Har ana cewa mai menene, mai laya ka kiyaye mai zamani ko? Okay. Za ka yi lokacin shi ma bai mai zamani ba, na kawai mai zamani kuma. Ai kafin ya zama mai zamani, wani ne mai zamani. Kaga ai don duniya ta nuna tana yi da shi. Ce wallahi kar ka taba amince ma duniya, duk yadda ta fuskanto ka, ta nuna cewa da kai take yi, kar ka taba amince mata. Fama zalat takhunu wa taqdiru. Duniya bata gushe ba, bata gushe ba, tana ta yaudara kuma tana karya alkawari. Bata taba yi wa wani alkawari ta cika ba, ita duniyar nan. Bata taba yin alkawari ta cika ba. Wa shammir faqad abda lakal mautu wajhuhu. Yace ka zaje damtse kai aiki, domin mutuwa ta riga ta leko, ta riga ta leko fuskanta. Ma'ana ta riga ta nuna, ta riga ta fuskanto ka, har ma kai ka hango fuskanta. Ai daga ran da aka haifi mutum ya zo duniya, to wannan ranan kuma ya fara lissafin mutuwa kuma. An fahimta? Walaysa yanalu al-fawzu illa al-mushammiru. Walaysa yanalu al-fawz illa al-mushammir. Ba mai samu babban rabo da tsira da gobe kiyama face wanda ya zaje damtse yayi aiki. Yace fala budda yawman an tasira li hufratin bi atna'iha tutwa ila yawmin tunsharu.
Babu makawa, watan wata rana za ka koma a cikin rami. Wato a cikin ramin nan kuma za a nade ka, ba za a buɗe ka ba sai ranar da za a tada mutane. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fataku dunya wa takun nisa. Wa ana Abdullah ibn Buraida radiyallahu anhu anna rajula min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abdullah ibn Buraida, Allah ya kara masa yarda, lalle wani mutum daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahala ila Fudalata bin Ubaid radiyallahu anhu, yayi tafiya mai nisa zuwa wajen Fudalata bin Ubaid daga Madina ya zo Misra, wa huwa bi Misr, a lokacin shi Fudalata bin Ubaid yana Misra. Faqadima alaihi, sai ya zo wajen Fudalata bin Ubaid, faqala, sai ya ce da shi, amma inni lam atika za'ira, ni kan ba na zo maka don in ziyarce ka ba, walakin sami'tu ana wa anta hadithan min rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma ni da kai mun taba jin wani hadithi daga manzo sallallahu alaihi wasallam, rajautu an yakuna indaka minhu ilm, fata na ya zama kana da wani ilimi na wannan hadisi ka kara mun, na ga na manta wannan maganar, shi ya kawo ni. Mutum ya taso tun daga Misra, wato Madina har zuwa Misra, tafiya shi wato dubannin mitoci ko kilomitoci abin nan, ya zo kawai don saboda akwai hadithin da suka ji tare a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, shi yanzu ya manta, amma yana sa rai wannan da har yanzu wannan ilimi yana wajensa, ya zo don ya kara masa. Wannan yana nuna mana irin yadda sahabban manzo suke jajircewa wajen neman ilimi. Qala, ya ce, ma huwa, menene shi? Qala, ya ce, kaza wa kaza, ya ce kaza da kaza, mana ya gaya mai abin da ya kawo shi. Qala, ya ce, fa mali ara, wato nan mala ba so ya koro abin da yana so da iya inda yake so ya kawo mana, yake so ya je wannan wurin. Sai ya ce da shi, da ya zo ya ga Fudalat ibn Ubaid, sai mutum ya ce da shi, fa mali araka sha'ithan, me yasa na ganka wato kanka baka tace kanka ba, duk gashi sun mulmule, sun tamuke, sun cushe wuri guda. Kasan fararen mutane, wato farin mutum in ya shiga wanka yana iya yin minti 5 ko 10 ya wankan jikinsa, amma ya yi awa 1 2 wajen gyaran gashi. Ina fata fahimta. Yawwa. To saboda haka ya ga gashinsa a warwatse, gashi nan kawai alamun da bai damu da gashinsa ba, baya gyaran gashin shi. Shi me yasa na ganka haka? Wa anta amirul ard, alhali kai ne gwamna, kai ne gwamnan kasa, kana cikin wannan yanayi kaman wani matalauci, kaman wani matsiyaci, ya haka? Qala, sai Fudalat ibn Ubayd ya ce da shi, inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yanhana an kathir min al-irfa. To don manzo ya kasa yana hana mu yawan yin ado, yawan yin ado. Kullum ka ce dole sai ka yi ado, duk wani abu sabo ya zo, to wallahi shedan zai shigo ta nan. An gane? Shedan zai shigo ta nan. Ana so a yi ado, amma kada ya zama kullum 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 kullum. Aba, ana ai ɗabi'ar mata ne. Ai namiji da ya sa kansa cikin wannan yanayi sa samu matsala. Kamar yanzu za ga wani shi ya riga ya kasa ya tsare duk yadi in ya fito sai ya saya, ko ana ha kaza ha kaza sai ya saya. To wannan zai iya sa ya yi karya, zai iya sa ya yi ha'inci, zai iya sa ya yi alkawari ya saba. So nawa saboda ya riga ya saba bai da kuɗin sayan yadi, sai ga mai yadi ya saya, je ka dawo gobe. Sai ta mai gobe gobe, ta mai karya. Me ka wannan? Tsirara kace tafiya ne? Dole ne. Akwai wani wanda shi ya kasa ya ransa cewa duk wani anset in ya fito shine farkon saya. To yanzu wani ya fito bai da kuɗi. Kaga wani alhali wani ya kawo ajiya ya bashi, yana iya ɗauka je ya saya. Kaga an bashi amana yayi ha'inci. To duk waɗannan yana daga cikin hanyoyi da shedan yake bi. Shi yasa shedan yana da matakai. In bai same ka wuri kaza ba, zai iya samun ka wuri kaza. Farko, in bai same ka shirka ba, zai je bid'a. In bai same ka bid'a ba, zai je kaba'ira. In bai same ka kaba'ira ba, zai je saga'ir, cewa ai ƙananan zunubai ne, kanana ne. To ka yadda ka ta tafiya. In aka samu ƙarami, aka hada da ƙarami, aka hada da ƙarami, sai zo me? Babba. Bai same ka nan ba, zai je ga almubahat.
Abinda asalinsa halal ne, kaga ai asalin ka sa farin sabon tufa halal ne, amma shari'a ta ce me? Kar ka takura kanka dole sai ka yi. To sai ya bin wannan hanyar. To in bai samu ka duk waɗannan hanyoyin guda biyu, zai je hanya ta ƙarshe ta shida. Kana ji kana gani, ba gair ba sabab, shaidan sai ya hada ka fada da mutane, ya dinga shiga tsakaninka da mutane. Kaga mutane na kinka kawai ba gair ba sabab. To kai kuma sai ka ce sai ka rama, kai ma sai ka yi gawa da kowa da kowa, ya samu abin da yake so. Ina fata fahimta. To duk wannan yana daga cikin hanyoyi da shaidan yake bi. To saboda haka abun sai da taimakon Ubangiji subhanahu wataala. To wannan hanyoyin na son jin daɗi da kaza da kaza hanya ce ta shaidan. Shaidan yana iya samu wannan. To saboda haka sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hana mu yawan yin ado. Kaga al-irfa kasance mai al-istikthar min az-zina, yawaita yin ado. Kullun kullun sai kayi, kullun kullun sai kayi. A wani lokaci kawai haka kawai ka sa rigar da kafi ƙarfin rigar, ka sa haka kawai. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya tarbiyantar da mutane. Kar ka saba ma kanka cewa dole sai abinci kaza zaka ci. Kar ka saba ma kanka cewa sai irin tufafi iri kaza zaka sa. A'a. Kana da manya manya, wani lokacin kawai ka sawo kawai dai yadi dai haka kawai dai a wuce wurin. Domin rayuwa tana iya juyawa. Kar ka ce kai sai nau'in abincin kaza. Wani lokacin kana da damar da zaka je Mr. Biggs ka yi order haka kawai, sai ka nemi mai rogo ko mai garo garo ka ci ka sha ruwa. Ba wai ana fatan rayuwar ta koma irin wannan yanayin ba, amma rayuwar ba ta da tabbas. Wani lokacin ga katifa lafiyayye, kana nan lafiya lafiya, sai ka sauko kasa ka doko tabarma ka shimfida ka kwanta. Rayuwar ba ta da tabbas. Kana iya samun kanka a wani yanayin da babu katifa. Ina fata an fahimta. Sai manzala ce kada su yawaita ado kullum kullum sai ado. A wani lokacin kawai a dan daga kafa. Na'am. Wannan na daga cikin hikima ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Qala, sai ce famali ara alayka famali la ara alayka hida. Me yasa bana ganin ka da takalmi? Yana gwamna fa, kansa ma bai tace ba. Ya fito kafansa ba takalmi. Yace kuma na ganka ba takalmi kuma. Qala, sai ce kan nabi sallallahu alaihi wasallam amurna an nahtafiya ahyana. Ce manzo Allah ya kasance yana umurta mu cewa wasu lokuta mu ringa taka ba takalmi. Ka saba da kowane irin nau'i. Yanzu mafi yawan wasu abubuwan da muka samu kanmu a ciki, saba ma kanmu da wata rayuwar ce muke ganin ita ce, sai aka samu kan a cikin wani yanayi da wancan rayuwar ba ta yiwa, sai kowa ya rikice. Sai kowa ya rikice. Ina fata an fahimta. Sai kowa ya rikice. Akwai wani mutum, saboda tsabar rashin sanin lissafi na rayuwa, wai a wancan lokacin da al'amura suna kwance, sai ya zamana cewa shi a gidan shi ba a shan ruwa sai ruwan bottled water. Sa'annan kuma pure water yake siya, da shi ake budewa a yi dafuwa. Wai ba za a debo ruwa a yi dafuwa da shi ba, a shi ya fi ƙarfin wannan. Eh, pure water ne za a faffasa su, da su za a yi dafuwar, kuma bottled water za a sha. To sai rayuwar ta zagaya, ta zagaya, ta zagaya. Yanzu ta ina zai faru? An fahimci ma'anar ko? Yawwa. Me zai hana a sha ruwan botur, amma wajen dafuwar a debo na rijiyar mana a dafa, don an dafa ai kuma me zai mutu ai? A wai ba zai yi wannan din ba. Akwai wanda shi ya saba ma kansa, sai ya ringa siyan crate crate yake siyawa. Yawwa, yaran an sha abin nan waya a ba su su sha. Yana da kyau, ba ba shi da kyau ba. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith, amma kada a saba ma wannan rayuwar. Domin in Allah ya wadata ka, kana da ɗa ko kana da ƴa mace, sai ka saba mata wannan rayuwar. To shin akwai tabbacin cewa wacce za ta aure gobe yana da wannan iko? Je ka naji, yana da wannan iko. Akwai tabbacin cewa lokacin da aka aura mata ga wannan bawan Allah da wannan iko, wannan iko zai dawwama? To an riga an saba mata cewa sai abincin Mr. Bisa ce kawowa. Dole auren nan ba zai je ko ina ba. To rayuwar training mana ana koyanta ne Yadda duk yadda abun ya je ya dawo za a iya rayuwa. Yawwa, a yanzu rogo ake iya ci, kawai ka ci rogo da tankwa kawai, malam, ka sha ruwa, je ka yi ta istighfari hatta ya ce Allahu bi amrihi. Tunda dama rayuwa ba ta dawwama. Abin da ba ma ganewa kenan. Ba yanzu a cikin zafi ake ba, ana kaza ba, ba za a dawwama haka din ba. Waye gaya maka ba za a dawwama ba? Kamar da dama can ba haka muke ba, haka kuma gobe ma Allah zai canza. Amma wanda bai fahimci wannan ba yana ganin lissafin ya tuke. Wani sai je sha guba, wani sai je ya rataye kansa, wani sai ya samu dalma ya harbe kanshi. Yana ganin saboda ya ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Ai la taqnatu min rahmatillah. Rayuwa ba ta dawwama. Shi yasa sai na Umar yana cewa ikhshawshinu fa innal hayata la tadum. Ku ringa yin rayuwa, ku ringa wani lokacin ku ringa kwatanta rayuwa ta kunci. Kana cikin wadata fa, sai kai rayu kamar rayuwar na kuncin, domin tsari na rayuwa baya dawama, baya dawama. Wani lokacin ka samu biredi mai tauri ka ba yaro ya ta taunawa. Kullum da kana kawo mai laushi kullum, amma wani haka kawai ka ce yau rogo za a ci a gidan nan. A baba ya ce ƙwarai kuwa, in an ci zai ce kun gani ko jiya mun ci doya har da kwai muka ci, kun ga yau ko. To haka rayuwa take, rayuwa ba ta da tabbas. Kana koya musu kenan. Amma kai ka ce wai kai baka son iyalanka su ga cewa wai ka gaza, to ka gaza kuwa wallahi. Ai kai ta cin bashi. A ƙarshe in aka ringa zuwa ana kwankwasa ƙofar ce sai ka daraka da darajarka sai ta fada a idonsu, za su ga ce babansu mayaudari ne, babansu kaza. Kuma wannan abin da kace karbowa su kace kawowa. Sai ga lokacin sallah babba yayi, wai mutum ya ce wai don saboda shi ya saba yin layya, yanzu shekara ta zo da bai da shi, wai dole sai ya yi cuku-cukun da zai je ya yi ƙarya ga masu raguna ya karbo rago. An zo an yanka, bayan sallah biyu, bayan kwana biyu abin ya kare. Da ya ji salamu alaikum sai ce ma ɗansa cewa je ka gaya mai bana nan. Yanzu me yake koya ma ɗan? Ƙarya. Ko kuwa yana zaune a iyalansa aka bugo ba ya ce wallahi har yanzu na arewa ban dawo ba, kuma yana nan a ɗaki tare da iyalansa bai je ko ina ba. Sai yaro ya ce la, shi baba ma yana ƙarya. Ina fata an fahimta. To daga nan rayuwa ta samu matsala. To saboda haka rayuwa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu ce wani lokaci mu ringa taka kasa. Taka kasa. Kar ka ce wai dole sai kaza. A'a, duk yadda rayuwa ta dama, duk yadda kadara ta dama, a sha haka. Ina fata mun fahimta. A sha haka. Yadda abun ya zo da shi kenan. Domin me? Babu wani yanayin da ke dawwama. Ba haka suka ce ba su masu turanci, no condition is permanent. Haka abun yake. Fa innal haya la tadum. Saboda haka sai ce fa kana ya'muruhum bil ihtifa ahyanan, manzala ya kasance yana umurtar su cewa su ringa taka ba takalmi wasu lokuta, litakhshawshinu arjulahum, don kafafuwansu su yi tauri, kafa ta yi tauri. An gane? Yanzu ka duba wani yanzu haka in aka gama isha ɗin nan sai je saya bus stop, wai yana jiran mota daga nan zuwa Koko, sai ya yi awa ɗaya watakila yana jiran bai samu mota ba. Muna fahimta? Sai ce a ƙasa ni ba na takawa. Ko kuwa ya je PPL, daga PPL zuwa masallaci da makaranta misali, ko zuwa duk ma menene da a cikin Okoko dai nan, wannan minti 10, minti 15 in ya taka zai je gida. A sai ga yana tsaye yana jiran babur, ko shi ba zai taka ba. To za ka iya samun kanka a wani yanayin da wallahi guduwa za ka yi, to kai baka saba ba. An fahimci ma'anar? To saboda haka wani lokaci haka kawai kana da ₦200, ka ƙyale ta, ka bar ta aljihun, ka taka. Wani lokaci wani ya ganka haka yana ganin kaman ko baka da abun da zaka biya, ko kuwa ka cika alararo. In rayuwa ce ba ta da gaskiya. Kar ka saba ma kanka cewa dole sai kaza. Kana da abun hawa, eh, kana da abun hawa ba kullum kana ka baje a tuka ka. Wani lokacin ka bar abun hawa ka shiga motar passenger, conductor ai ta rigima da conductor, kai maka koyi irin yadda rayuwa take tafiya. Ba iyalinka ba ne kullum ana ɗaukar ta ana zuwa kasuwa a mota tana ta baje. Wata ran ce ga kuɗin. Yaro kira ka mamanka waya aje kasuwa. Ina mota ce a yau mota ba za ta fita ba, a barta. Don mota nan in ta lalace wata rana ka kasa siya fa. Ta saba lokaci zuwa lokaci tana shiga motar fasinja. Saboda haka sai ya ce manzala ce su ringa takawa a kasa domin kafafan su yi tauri. Wata ta'awwada anil mashi, kafafuwansu su saba da tafiya a kafa. Fil amakin mukhtalifa, a wurare daban-daban. Shi yasa A lokacin da za a je yaƙin Tabuka, duk inda za a je yaƙi kafin wannan yaƙi na Tabuka, Annabi yakan ɓoye masahabansa, ba zai gaya musu inda za a je ba. Sai ce musu za mu je Badagir, alhali watakila a je Gulu ko Maitu za a je, don gudun kada wani zai ba da labarin sirri. An gane ko? Don labari na sirri wanda ya danganci tsaro ɓoye shi ake yi, ba kamar yanzu da labarin sirri ma wai sai ka ji sa social media, ba dole a samu matsala ba. Wai sa ce wai ga mu nan yanzu za mu je mu tarar da su, an ce suna Badagiri, su kuma wawaye ne, su ma suna social media, ba sai su gudu ba. Ai labarin tsaro kafin talaka ya ji an gama. Kuna fahimta? A ka'ida labarin tsaro kafin kai talaka, dan mu yan gama gari mu ji cewa kaza, an gama aiwatarwa. Amma yanzu an ce an same su suna nan Badagir checking point Gwaji, za mu je mu tarar da su. Yanzu ga muna cikin jirgin sama da jirgin ruwa, su kuma sai su tsaya. To inda ake samun matsalar tsaro kenan. Sasa manzo ya ce boyewa. Amma yaƙin Tabuka Annabi ya gaya masahabai, saboda tafiya ce za a yi mai nesa, domin daga Madina zuwa Tabuka kilomita 700, kuma a kafa za ta fi. Kuma lokacin fari ne, ba ruwa, ba abun hawa, babu abinci, babu abincin, kuma ana cikin talauci, kuma za a je a yi jihadi. An fahimci ma'anar? Kaga in ba sun saba da irin wancan rayuwa ba, ai ba za su iya ba. Ko ba ka abin yake ba? Amma sahabai haka suka fito suka tafi. Sai ka ga mutum 10 suna musanya juna akan me? Akan rakumi guda ɗaya. In an dan hau aka je kamar yana shas, wani ma ya hau. In an je kamar Agwara, wani ma ya hau. Wa haka za haka suka yi ta yi. Kaga mutum 10 rakumi guda. Kaga in ba an saba da irin wannan rayuwar ba. So rayuwa ta son jin daɗi lalata mutane yake yi. Yana lalata mutane. Ai duk wanda ya saba da jin daɗi to malalaci ne. To ba za a taba sa shi gaba ya jagoranci al'umma a ci nasara ba. Malalaci ne dama. Malalaci ne. To dole sai an jajirce. Kuma duk kowace irin al'umma da kaga ta ci gaba ta zama wani abu, to an sadaukar. Yanzu kaga yanzu ba wanda ce so ya sadaukar. Shugabannin ba sa so su sadaukar. Mu talakawan kuma ba mu so mu sadaukar. To yanzu ya za a samu ci gaba? Haka dole za a samu matsala. To saboda haka wannan kenan. To don su saba da tafiya da kafa a wurare daban-daban. Mala ya ce wa ana bi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta. Annabi a cikin addu'a sai yana ce ya Allah ka sanya arzikin iyalan Muhammad ya zama abin da za su ci ya ishe su. Abin da za su ci ya ishe su. Annabi yana roƙo Allah ya bashi abin da shi da iyalansa in sun ci sun koshi, shi ce nan gobe ma Allah ya ba su haka, jibi ma haka, wanda ba zai sa su kalli wani ba. Amma a tara, a tara, a je ina da shi. A tara har ya wuce kima, a je ina da shi. Annabi bai roƙo Allah kan haka ba. Ai ikfihi min alqut, ya Allah ka wadatar da su da abin da za su ci ya ishe su. Bima la yuhwijuhum ila dhullil mas'ala, ma'ana abin da ba zai sa su, wato abin da ba zai kai su ga kaskanci na roko ba. Ma'ana Allah ya ba su gwargwadon abin da in sun samu zai sa ba za su samu kansu a cikin kaskanci na roko ba. Wala yakunu fihi ziyada tab'as ala tarf fi dunya, kuma kada Allah ya ba su fiye da haka wanda zai janyo musu wato fiye a jin daɗi fiye da kima. Jin daɗi fiye da kima. Domin idan abun yayi yawa to za a nemi jin daɗi fiye da kima. To idan akwai jin daɗi fiye da kima to shi lalacewa za a yi. Ba wanda zai so ya yi aiki. Kamar yanzu kowa hutu kowa ce so, ba mai son ya yi aiki. To wannan kuma lalata al'umma yake yi. Amma al'umma su zama jajirtattu, masu sadaukarwa. Dole sai an sha wahala akan ji daɗi. A ka'ida ta lissafi na rayuwa, daɗi bai kawo daɗi, hutu bai kawo hutu, wahala ita ce kawo hutu, sannan kuma daci shi ce kawo daɗi. Ai in kaga an debo zuma ana sha ana jin daɗi, to kafin a debo zuman an sha wuya. To haka rayuwar take. Abin da muka fara daidai Allah ya karɓa, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.